Kasuwar Jilli wuri ne da ake zargin 'yan ta'adda da masu taimaka musu na amfani da ita, kuma shekaru 5 da suka gabata mun kulle ta, a cewa Gwamna Zulum. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta rufe kasuwar Jilli tun shekaru 5 da suka gabata bayan wani harin bam da ya yi sanadin mutuwar sama da mutane 50 a yankin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewar Zulum ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai, Dauda Iliya, ya fitar. Sanarwar ta ce kasuwar ta kasance wurin da ake zargin 'yan ta'adda da masu taimaka musu ke amfani da ita. A cewar sa, an yi min cikakken bayani kan harin sama da rundunar Operation Haɗin Kai ta kai a kasuwar Jilli, wacce ke kan iyakar jihohin Borno da Yobe. Ina mai jaddada cewa mun rufe kasuwar Jilli da Gazaburi tun shekaru 5 da suka wuce. Gwamnan ya kara da cewa yana tattaunawa da gwamnatin jihar Yobe da kuma manyan ofisoshin rundunar soji domin fahimtar abin da ya faru da kuma ɗaukar matakan da suka dace. Zulum ya ce gwamnatin jihar na aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro wajen tabbatar da tsaro kafin sake buɗe kasuwanni ko mayar da jama'a yankunan da rikici ya shafa. Haka kuma ya gargaɗi al'umma da su guji taimakawa 'yan Boko Haram ta kowace hanya, tare da buƙatar su ci gaba da bawa jami'an tsaro sahihan bayanai domin daƙile ayyukan ta'addanci. Ƙarshe gwamnan ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da tsaro da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar Borno. Africa Trust, Ahmad Halliru Kadi.